Ci gaba da sauran rahotanni da muka yi muku tanadi. A Jamhuriyar Nijar, ɗazu-ɗazun nan ne aka buɗe zaman majalisar mashawarta ta ƙasa, wanda shine karo na biyu, inda tsawon kwanaki 15 mashawarta 194 na majalisar za su dukufa kan muhimman batutuwa da suka shafi tafiyar ƙasar, tare da samar da muhimman shawarwari ga hukumomin mulkin soja. Wakilinmu a Yamai, fadar gwamnatin ƙasar, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Kimanin mashawarta 194 ne dai da suka fito daga sako da lungu na ƙasar ta Nijar, kama daga sarakunan gargajiya, jami'an tsaro, wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin mata da masu larura ta musamman zuwa ga ƙungiyoyi na matasa, suna suka hallara domin duba muhimman batutuwa da suka shafi harkokin tafiyar ƙasar ta Nijar. Farfesa Duko Abdulrahman ɗaya ne daga cikin mashawarta na ƙasa.
Za a ba da shawara musamman bisa harkoki wanda sun ka shahi kamar yanzu arzikin ƙasa wanda ake ɗabowa, da kuma musamman harkar tsaro, musamman kuma da harkoki na foncier wanda ake ganin kamar yanzu shine adda matsaloli wanda masu yawa a nan cikin Nijar. Mu muna ganin cewa lalle wannan zaman zai ba da dama a tattauna gaba ga bainar jama'a duka irin wannan matsaloli masu wakana, kuma insha Allah wannan majalisa kamar dukkan mutane ne na ƙasa sun ka zo, shawarorin da za a badawa ga gani na za su kawo sauyi a cikin tafiyar da harkokin gwamnati.
Ganin da yadda duk da cewa ba majalisar dokoki ba ce irin waccan da aka sani ta lokacin dimokuraɗiyya, amma kuma ita ma wannan majalisa ta mashawarta na da tarin mahimmanci, wanda a wannan zama nata na biyu suke fatan al'ummar ƙasa ta ga bambanci kan yadda za su gudanar da nasu ayyuka tukuru domin al'umma. Bana Ibrahim ɗan majalisa ne kuma shugaban kwamitin da ke sa ido kan harkokin tafiyar da siyasar duniya a cikin majalisar.
Mun karɓi takardu daga wajen gwamnati wanda za mu tattauna a kai. Bayan wannan kuma, a cikin dekrekin da ya kiraye mu mu zo mu yi zaman taron, akwai mambobin gwamnati da za mu saurare bisa kan kaka suke gudanar da aikinsu bayan da an kai zaman taron Assise National, ina an ka kon a cikin gudanar da recommendation wadda muka ba su. Wa'annan za su ba mu dama mu ɗauki kama a ce recommendation masu ƙarfi na ganin cewa an kawo sauyi a cikin gudanar da jagorancin ƙasar mu.
Ita dai majalisar mashawarta an karkasa ta ne kwamiti-kwamiti, kama daga masu duba harkokin hulɗa ta Nijar da ƙasashen waje, ko harkokin raya karkara, da ma batun da ya shafi harkokin shari'a. Ganin fanni ne da ke da tarin mahimmanci ga 'yan ƙasar ta Nijar da ke fatan ganin an inganta shi. Nuhu Muhammadu Arzika, shugaban kwamitin da ke duba wannan fanni na shari'a, na ganin wannan zama nasu zai samar da abubuwa masu tarin mahimmanci ga tafiyar da harkokin mulki a ƙasar ta Nijar.
Wannan taron muna son mu yi shi da sunan jama'a, mu ɗauki kukan jama'a yadda yake, kamar abin da doka ta bamu yanci shine mu yi nazari mu ga abin da ya kamata mu shawara zuwa ga magabata, cewa da gwamnati ko CNSP, domin a ɗauki matakai wanda suka dace don biyan bukatun al'umma. Kamar yadda shekaran jama'a shugaban ƙasa ya faɗi bisa gantar shari'a, ana jiran a ɗauki matakai ingantattu wadda ga sa su jami'an shari'a a iske sun yi aikin su daidai gwargwadon wanda ya dace don a biya mu al'umma buƙata zuwa ga abin da ya shafi wannan fanni mai mahimmanci, shari'a da kuma zamantakewa da kuma haɗa kan 'yan ƙasa da tausaya mu juna.
Tsawon kwanaki 15 ne da 'yan majalisar mashawartan za su shafe suna tattaunawa, inda a wannan karo za su duba halin da ake ciki na batun tattalin arziki na ƙasa da batun tsaro da kuma batun haɗin kan jama'a, wanda sai da shi ne kokowar za ta iya kai gaci. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.